حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 6 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya daidai da 12 ga watan 8 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 71 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Fusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Malam ya ce: faslun, sabon fasali. Masu tahqiqi suka ce: bisharatul kutubis samawiyyati al-mutaqaddimati bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bisharatul kutubis samawiyya. In an ce al-kutubus samawiyya, ana nufin al-kutubul munazzala, littattafai da Allah ya saukarwa manzanni da ya aiko. Bishara kuma shine sanar da kai wani abu da zai zo nan gaba, mai daɗi ko kuma mara daɗi. Amma bishara ta fi shahara da a cikin abin da yake da daɗi. Amma lokacin da aka zo sanar da kai abin da zai faru a nan gaba wanda yake mummuna, aka yi amfani da bishara, ya fi kama da izgilanci ake yi ma, kamar yadda ake yi wa fanɗararru da suka saba wa Allah bushara da azabar Allah da take jiransu a nan gaba. To, bisharatul kutubi samawiyya, bushara da saukakkun littattafai suke yi, al-mutaqaddima, littattafan da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bushara da suke yi da zuwan manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin, ko kuma ɗaya ne daga cikin gabbai na alamatun nubuwa, alamomi da suke tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda littattafan manzannin da suka gabace shi sun ba da labari da zuwansa. Imam Ibn Kathir ya ce: wa fil kutubil mutaqaddimati, a cikin littattafan da suka gabata akwai albisharatu bi, bushara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama akhbara Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari, anna zalika fit tawrati, hakan akwai shi a cikin Attaura, wal Injili, haka kuma akwai a cikin Injila, maktubun, a rubuce, indahum kenan, a gurinsu. Wa kama akhbar an nabiyhi Isa alaihi salam, wa kama kuma kamar yanda akhbara, ya bayar da labari shi Allah, an nabiyihi, daga dangane da annabinsa Isa Ɗan Maryamu alaihi salamu, aminci tabbata a gare shi, annahu qala. Allah ya ba da labari a cikin Ƙur'ani cewa Isa ɗan Maryam ya faɗa, ya ce wa mubashiran bi rasulin, wa mubashiran, kuma yana mai bushara, bi rasulin, da wani manzo aikakke ɗan aiken Allah, ya ti zai zo min ba'd ismuhu Ahmad, bayan Annabi Isa, ismuhu sunansa Ahmad. Ƙarara Annabi Isa yake gaya wa al'ummarsa, Allah yake ba da labari cewa wani ɗan aiken Allah zai zo bayana sunansa Ahmad. Wannan shine dalilin da ya sa Yahudawa ma suka zo suka tare a garin Madina, saboda duk inda aka siffanta musu a littattafansu inda wannan annabi zai rayu, da suka bincika a duniya sai suka ga wannan tsakanin ne na Maka da Madina. Shi yasa suka je suka tare a wajen, suna sa ran Allah ya fitar da wannan annabi manzo na ƙarshen zamani a cikinsu. Shi yasa ma kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi wa Aus da Khazraj da sauran Larabawa tahaddi cewa muna jira ne manzo na ƙarshen zamani ya bayyana mu haɗu da shi mu yaƙe ku taron tarkace mushrikai masu bautar gumaka. Amma lokacin da suka ga annabin ya fita ba a cikinsu ba, hassada sai ta hana su su imani. Haka kuma hassada take da yawa, wasu hassada za ta ɗauke su ta kai su wutar jahannam, saboda dalilin ta ne suka iya da gaskiya, suka ƙi yin imani da ita, saboda gaskiyar ta fito daga wajen wanda suke ganin bai kai ba ko ba sa son sa ko wani abu haka, sai hassada ta hana su su imani da wannan. Shi kuma Allah ba zai ɗaga ƙafa. Malam ya ce wa Bukhari, haka Imam Bukhari ya yi ruwayar hadisi an Abdullahi bin Amr, ta hanyar Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisin yana can a cikin wato ainihin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba 2125. Zuwa aka yi aka wato ainihin tambaye shi, sai ya ba da labari. Waye ya tambaye shi? Shine Ata bin Yasar. Ata bin Yasar ya tambaye shi, wai kam Attaura, littafin Attaura ya yi bayanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai yi ba? Ya ce ƙwarai kuwa ya yi. Sai ya fara ba shi labarin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Attaura. Daga cikin siffofin, Annabi baya hayaniya da ɗaga murya a kasuwa. Kuma za ka tarar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa za mu gani a cikin Suratul Luqman da Allah yana wa Annabi da mabiyan manzon Allah tarbiyya ta hanyar kawo masa labarin Luqman, tarbiyya da Luqman yake wa ɗansa Luqmanul Hakim. Za ka tarar a ciki yana horon wannan ɗanasa kada ya zama wato mai hayaniya, ya zama nutsatsi wanda yake tafiya cikin nutsuwa kuma baya hayaniya. To Annabi ba ɗan hayaniya ba ne. To shine a nan Ibn Kathir ya ce annahu wajada, shi Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ya samu sifatahu fit Taurati, siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fit Taurati, wa zakaraha, kuma ya ambaci wannan siffofi ɗin. Ka koma cikin Sahihul Bukhari zaka tarar da haka. Imam Ibn Kathir ya ce wa fit Taurati yau, a cikin littafin At-Taura na yanzu, na yanzu wacce yanzu? Tasa ta lokacinsa, tasa ta lokacinsa. Kaga Attauran lokacin ya sunansa da Injila ta Ibn Kafir ba ita ce ta yanzu ba. Ta yanzu ma ɗan wasu shekaru kaɗan ba ita ba ce. Wajen shekara 15 na siyo wannan Bible ɗin, International Standard Version of the Bible.
Amma da na siye shi shekara 2, da na ƙara ganin sabon bugu, sai na ga an canza wata aya a ciki. Kaga ballantana tun daga lokacin wa Ibn Kathir kawo yaushe yau, akwai addition da subtraction ana yi kullum, saboda dama Allah bai yi alkawarin bawa littafin kariya ba kamar yadda ya yi alkawarin bawa Ƙur'ani kariya. Shi yasa kaga sai ce wa fit tawratil yau, ka gane ba waccan yake ma magana. Kaga Ƙur'ani ai ba a cewa a Ƙur'anin yau, kamar ya Ƙur'anin yau, me bambancinsa da na jiya? Sai ce wa fit tawratil yau allati yuqirru al-yahud, wadda yuqirru al-yahud, duk wani bayahudi yake tabbatarwa bi sihhatiha, da cewa ingantacciya ce. Ai su haka suke faɗa ko ingantacciya ce. Amma idan da kana bibiyar Ahmad Deedat, za ka gane yadda ake ƙarawa a rage. Za a zo ne tun daga wai fashin baƙi ne, ƙara bayani ne, sai a fasa tsakanin aya a zuba ma bracket, sai a zuba wani bayani. Duk inda kaga bracket, ana gaya ma zancen ba asalin na gun ba ne, sa shi akai don ka ƙara bayani. Zuwa wani ɗan lokaci kawai sai a kwashe bracket ɗin, sai a ban ma zancen, kaga abu ya haɗe. To haka suke ƙara-ƙara a ciki. To wadda take hannun nasu suka yadda da ingancinta, in ji Ibn Kafir, ice fi sifril awwal. In aka ce a sifru, ana nufin za ka ji suna cewa book of kaza, book of kaza, to shine sifir ɗin, littattafan da suke ciki. Shi sa Allah yake cewa kamathalil himari yahmilu asfara. Asfara ai jam'i ne na asifru. Allah ya sa an gane. Ibn Kathir ya ce a fisifril awwal, a littafin farko na Attaura, za ka tarar cewa annallaha ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki, tajalla li Ibrahim, ya yi wahayi wa Ibrahim, wa ƙala lahu, kuma ya ce da Annabi Ibrahim, ma ma'anahu, maganar daga ma'anarta. Ibn Kathir ya ce ya yi wa Annabi Ibrahim wahayi, yana cikin littafinsa Attaura, na maganar daga ma'anarta. Me ma'anarta? Fasluk fil ardi, ka tafi a ban ƙasa ya kai Ibrahim, ɗulan wa ardan, tsawonta da faɗinta, ka kewaye duniya, liwaladika ta'zima, don girmama ɗanka. Haka Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, ka kewaye duniya don girmama ɗanka. Me ake so a nuna masa? Ɗan nan naka da zai fita daga tsatsanka zai jagoranci duniya, jagorancinsa zai gama duniya baki ɗaya. To kai ma ka game duniya don girmama shi. Ibn Kafir ya ce wa ma'lumun, abu ne kuma sananne, annahu lam yamlik masharik al-ardi, cewa babu wani da ya mulki, ya mallaki masharik al-ardi, sasannin duniya tun daga mahudar rana wa maghariba, zuwa mafaɗarta, illa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Muhammadu dan Abdullahi, farin jakada, al-Makki al-Qurashi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba duk sauran, za ga sun ci zamaninsu ne a wani yanki, ba su kai wani gu ba. Babu annabin da risalarsa ta karaɗe duniya, ba wani mai mulkin da mulkinsa ya game duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama ja a fi sahih, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim, anhu annahu qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin ya ce innahu zawaliyal arda, innahu, yadda lamarin yake, zawa An tattare liya a gare ni al'arda, duniya baki ɗayanta, mashariqaha wa magharibaha, mafitar ranarta da mafaɗar ranarta an tattare mini ita. Wa sayablughu mulku ummati, kuma da sannu mulkin al'umma ta zai riska ma zuwiya li minha, abin da aka tattare min a cikinta. Ina aka tattare min? Tun daga gabas zuwa yamma, gaba ɗayan duniyar kenan. To da sannu ya ce mulkin al'ummarsa, wannan addinin zai je ko'ina a duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yana fassara waccan aya kenan da take cikin Attaura, wadda Yahudawa ma sun yadda da ita. Allah ya sa an gane. Wa fihi aidan, Ibnu Kathir ya ce kuma dai a cikin Attaurar har ila yau akwai cewa inna Allah ta'ala, tabbas Allah madaukakin sarki, qala li Ibrahim, ya gaya wa Annabi Ibrahim, inna Ishaqa yakunu laka minhu naslun. Nabi Ibrahim ai mun sani ayansa biyu ko? Ishaqa dawa Isma'il. To inna Ishaqa, tabbas ɗanka Ishaq, yakunu laka, zai kasance a gare ka, minhu, daga tsatsansa, naslun, za ka samu zuriya. Bi ma'ana bayan an ba wa Annabi Ibrahim ‘ya'yan, an gaya mar kuma Ishaqa a tsatsansa zuriyarka za ta ci gaba da fita. Ina ji an gane. Ba daga nan ba ne aka samu Banu Isra'il? To mu ci gaba. Sai kuma aka ƙara ce da shi, a'a, wa amma Isma'il, shi kuwa ɗanka Isma'il, ba shi ne kakan manzan Allah ba? Fa inni baraktuhu, ni ɗinnan na masa albarka, wa kathartuhu, kuma na yawaita zuriyarsa, ko na yawaita albarka a gare shi, wa azzamtuhu, kuma na girmama shi, wa ja'altu dhurriyyatahu, kuma na sanya zuriyarsa, binujumis sama'i, yawan kamar taurarin sama. Yinan wane ne ya fi yawan zuriya? Shi yasa za ka ji kuna rigima da Kiristoci ko kuma Yahudawa suna cewa a'a, ai annabi tsatsan Ishaqa ne ba Isma'il ba. Allah isa ana gani. Ila an ƙala, har zuwa inda Allah yake faɗa a cikin ba'at Taura, wa azzamtuhu bimazmaz, kuma na girmama shi,
har zuwa inda Allah ya ce wa azzamtuhu bimazmaz, kuma na girmama shi da mazmaz. Ai abinda ake nufi bi Muhammad. Waye mazmaz? Muhammad. Idan ka ji wani dan bid'a yana wa kawai mazu mazu, kaji duk sunayen da Allah ya girmama annabi da shi a Qur'ani da wanda suke hadisi, sai da ya tafi At-Taura. Kaza akwai wani shi ma, wani da a garin nan da ake cewa Baba ba za ta yiwu ba da wani yare. Ya taɓa faɗar wata magana, aka ƙalubalance shi. Ce to waye na ga ni na ga ma Qur'ani ne? Yace Allah ya ce kaza, aka ce ba inda a Qur'ani ya faɗa. Ce to na ga ma Qur'ani, ka duba At-Taura ne. To Allah ya sauka. Bi maz maz ya ai bi Muhammad. Kaga kenan an gaya wa Annabi Ibrahim a tsatsansa za a fitar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wakila, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da maz maz ana nufin bi Ahmad, ana nufin Ahmad. Wakila, wasu malamai suka ce ja'altuhu aziman azima. Maz maz ana nufin na sanya shi babba mai girma. A wajenmu za ka ga A'a, wa ja'ala hudhudan, amma nan kuskure ne, jiddan jiddan ne. Wa ja'ala jiddan jiddan, an gane? Yawwa. Na hazzan haddan shine abin da na ke faɗa. To a gurinku kuma haddan haddan, to dai nuskar da tafi kyau jiddan jiddan, bi ma'ana dai na sanya shi kuma tabbatacce tsaye. Wa fihi, a cikin dai attauran, inna Allaha wa'ada Ibrahima anna waladahu Isma'ila takunu yaduhu aliyatun ala kulli al-umami. Inna Allaha, tabbas Allah, wa'ada, yayi alƙawari wa Ibrahima, ga Annabi Ibrahim cewa anna waladahu, tabbas ɗansa Isma'il, takunu yaduhu aliya, hannunsa zai zama maɗaukaki, bi ma'ana Allah zai ɗaukaka shi, ala kullil umami, akan al'ummatai baki ɗaya. Fa kullul umami tahta yadihi, zai zama gaba ɗayan al'ummatai suna ƙasansa. Wa bi jami'i masakini ikhwatihi yaskunu, sannan duk inda wa bi jami'i masakini ikhwatihi, ikhwatihi a nan ana nufin al'anbiya, ‘yan uwansa annabawa. To duk inda ‘yan uwansa annabawa suka rayu, to tsatsansa zai je wannan guri ya rayu a wannan guri. Shine wa bi jami'i masakini ikhwatihi yaskunu. Wa qad alima Ahlul kitabi, wa qad kuma tabbas alima Ahlul kitabi, mazuwa littafi Yahudu da Nasara sun sani cewa, wa ghairuhum, da waninsu ma wanda ba Ahlul kitabi ba sun san cewa anna Isma'ila, shi fa annabi Isma'il, lam yadkhul qattu Shama, annabi Isma'il bai taɓa shiga Sham ba. Wala alat yaduhu ala ikhwatihi, kuma hannunsa bai ɗaukaka akan sauran ‘yan uwansa ba. Wa inna ma kana haza li waladihi Muhammad. To saboda haka wannan abubuwan siffofin da aka lissafa siffofin ɗan annabi Ismail ɗin ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba shi Ismail ɗin ba. Me yasa aka ce ɗansa? Shi ya haife shi? A'a, ai kakanka har na 3000 ma babanka ne. Shi za muke cewa babanmu Annabi Adamu. Kakanka ne na dubu nawa? Shi ke ne yanzu dan na ce babana Annabi Adamu, sai wani ya zo ya min hujumi ya ce kai maƙaryaci ne, ta yaya za ka ce babanka? To shi yasa nan ma aka faɗa, aka ce mahaifinsa annabi Ismail. Wala malaka Shama, kuma annabi Ismail bai mallaki ya mulki Sham ba, wa Misr, da Misra, min al-arabi, ko kuma wala malaka Shama wa Misra, bai mulki Sham ba, bai mulki Misra ba, min al-arabi, daga cikin Larabawa, ahadun, wani mutum ƙwaya ɗaya, ƙabla ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga kenan wa aka ɗaukaka? Kenan annabi aka ɗaukaka, a shi ake bayani a wancan aya da take cikin Attaura, ba annabi Ismail ba. Saboda kafin al'ummar annabi Muhammadu, tsatsan annabi Ismail babu wanda ya iya mulkar waɗannan gurare. To amma da a hannun annabi ne al'ummarsa suka mulki waɗannan gurare. Fa inna fathahuma, tabbas fatahin waɗannan gurare, buɗe su a shigar da musulunci wannan guri, kana fi khilafati Siddiq, ya faru ne a lokacin khalifancin Abubakar Siddiq wal Faruq, da Umarul Faruq, saboda an yi futuhat masu yawa lokacin Sayyidina Umar. Shi yasa za ga makiya Allah sun tsani Sayyidina Umar, Saboda duk inda ya ji labarin makiya Allah, to lalle za a tashi sojoji, za a je a murƙushe su, a zaunar da wajen lafiya, a kai addinin Allah. Kamar yadda ya faru lokacin Alhajjaj ibn Yusuf Saƙafi, shi ma haka ya ringa futuhat, yana kai addinin Allah inda bai je ba. Ya tasa alkhawarij a gaba, sai da ya karya gadon bayansu, waɗanda su ne suka yanka Sayyidina Uthman. Duk wannan alkhairan na Alhajjaj ba a faɗa. Ga mugun development project da yake yi, malam. Akwai ɗaya daga cikin birane da ya mulka, shekara da shekaru ba a noma a wajen, ana so a kawo ruwa gurin, amma wani dutse ya yi gingiringin. Hajjaji ne ya keta dutsen ya kawo ruwa. Hajjaj ibn Yusuf Saqafi. Ba daban Hajjaji ba, da yanzu babu ɗugu a Ƙur'ani, ba wasali, ba kaza. Da tuna ana nan ana tafka tafka wajen ta'un kama danna ya'u, wajen nunun kama ka ba'u. Duk ba a faɗa wannan alkhairi, sai dai kawai a baje haja a yi ta gulmar Hajjaji rahimahullahu ta'ala. A Imam Ibn Kafir ya ce, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da su biyu. Wa fi sifrin rabi', a littafi na huɗu a Attaura, min attaurati, na taura, allati bi aidihim, wadda take hannunsu yau a wanda a yanzu, akwai ma ma'anahu, abin da ga ma'anarsa a ciki. Aka ce nabiyun uqimu lahum min aqaribihim min akhihim misluka ya Musa. Nabiyun, wani annabi, uqimu lahum, da zan tayar musu, annabi ne da zan aiko musu, min aqaribihim, zai fito ne daga cikin tsatsan ƴan uwansu. Suwa ake magana? Banu Isra'il. Me tsatsan ƴan uwansu? Ai ƴan uba suke da Larabawa. Can Annabi Ismail, can tsatsan Laraba ɓangaren Annabi Muhammadu, shi kuma Ishaq can a tsatsan aka samu Banu Isra'il. Shine min aqaribihim min akhihim, daga tsatsan ɗan uwansu, mithluka, irinka, ya Musa, ya kai Annabi Musa. Aj'alu nutqi bi fihi, aj'alu, zan sanya, nutqi, zance na, bi fihi, a bakinsa, bi ma'ana bilisanihi, da yarensa. Zan sanya littafin da zan aiko masa da shi da yarensa. Ƙur'ani menene? Arabi. An gane? Ibn Kathir ya ce, wa ma'lumun, to aiko abu ne sananne, lahum, a gare su, wa kulli ahad, ga kuma kowa ma, ba ma su ba ma, cewa annallaha azza wa jalla, shi Allah mai girma da ɗaukaka, lam yab'ath, bai aiko ba, min nasl Isma'il, a tsatsan Annabi Isma'il, siwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba Annabi Muhammadu ba. To kenan waye aka faɗa a littafin su za a aiko? Shine sai dai matsalar yuharrifuna al-kalima. Ballam yakun fi Bani Isra'il, kai bar wannan zance, lam yakun, ba a samu ba kwata-kwata, fi Bani Isra'ila, a cikin Banu Isra'ila, nabiyun, wani annabi, yumathilu Musa, da yake kamanceceniya da Annabi Musa, illa Isa, in ba Annabi Isa ba, alaihi salam, aminci tabbata a gare su. Ayar ba cewa ta yi irinka ba ya kai Musa? To ba ma a cikin sauran ƙabilu ba, har a Banu Isra'ila bayan Musa ba wani annabi da ya kamanceceniya da Annabi Musa sai Isa. To tun da haka ne za su iya makalewa su ce to Annabi Isa ake nufi, su Yahudawan ko? To sai Ibn Kathir ya ce, wahum Kuma su Yahudawan yuqirruna la yuqirruna, ba sa tabbatarwa, bis yadda ba bi nubuwatihi, ai bi nubuwati Isa, ba su yadda da Isa annabi ba ne, cewa ma suke yi dan zina ne. To shikenan, tunda ba annabi ba ne kenan a faka shi a gefe. To bayansa kuma ba mai kama da Annabi Musa sewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da cewa wannan kuma yayin tattaunawa akwai lam'a a nan, za a ce shi ma Annabi Muhammadin ai ba su yadda da annabtarsa ba. To sai a ce musu to waye? Idan kana tattauna da su za su iya ce ma sai nan gaba zai zo. Ka san har yanzu haka suke faɗa. Duk siffofin annabi suna cewa ba shi ba ne, sai nan gaba zai zo. Amma dai zan so ka ga wato ainihin Didat ya ritsa wani a cikinsu, ka ga yadda suke gumi. Allah ya sa an gane. Mu ci gaba. A Ibn Kafir ice, thumma laysa huwa min ikhwatihim, sannan kuma shi Isa ai ba daga tsatsansu yake ba. Shi kuma wancan an ce daga tsatsan ɗan uwansu ne, shi kuma ba daga tsatsan ɗan uwansu ba ne. Bal kai bari ma wannan zance, huwa muntasibun, shi Annabi Isa ai ana nasab muntasibun, bal huwa muntasibun ilaihim bi ummihi, shi Annabi Isa ana nasabta shi ne gare su bi ummihi, da mahaifiyarsa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Fata'ayyana, to da wannan bayanin ne abu ya fito fili, zalika, waccan magana da aka yi, fi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammadu ake nufi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa min zalika ma khutimat bihi tauratu, daga cikin bisharori da aka yi na zuwan manzon Allah akwai abin da aka rufe a Taura da shi, fi akhir sifril khamis, a ƙarshen littafi na biyar, ma ma'anahu. Yanzu kaga a nan wajen Attaura ɗin nan da ake ta magana Old Testament ne. Kaga yanzu ya ce fi akhir sifril khamis, kenan gaba ɗaya sifir nawa ne, books nawa ne? Guda biyar ne, amma yanzu suna nan tari guda a cikin nan kawai New International Version of the Bible ɗin ƙwaya 39 ne. To kuma akwai wasu Bibles ɗin da ma ya mafi haka. Yasa wata ran Didat zai tattauna da wani fasto a Sweden akan cewa wai Bible zancen Allah ne, wannan na hannun nasu zancen Allah ne. Kaga iya tattauna ta dattijan da ya zo a farko ice abin da zan fara tambaya, wanne Bible ɗin ake magana? Ya ɗebo su kala-kala ibaje mar da kaga daga na ai an tashi zancen Allah kuma ba a da tabbas ma wanne ne wanne daga ciki. Ya zo da wasu Bible da yake cewa twin Bible, Bible ne iri ɗaya a haka in ka gansu. Ya buɗo mas sura, ice ka buɗe min sura kaza a nan, ya ba shi ɗaya, i buɗe, i dinga karatu, i dinga karatu, i dinga karatu. Ice a nan gunka wace sura ce? Sura kaza. Haka ike abin da nake karanta? Ice to ni kuma kaga sura kaza ce a nan. To haka Allah ya sauke. To wa min zalika ma khutimat bihi at-tauratu fi akhir as-sifr al-khamis ma ma'anahu. Ga ma'anar maganar da aka rufe da shi. Ja Allahu min Sina, Allah ya zo daga Sina. Wannan za a yi ma bayani. Wa ashraqa min Sa'ir, kuma ya haskaka daga Sa'ir. Wannan Sina guri, Sa'ir shi ma sunan guri ne. Wasta'ala, ya ɗaukaka, min jibali Faran, a wajen duwatsun Faran. Ibn Kathir ya ce ma'ana haza, abin da ake nufi da wannan maganar, annallaha, Shi Allah maɗaukakin sarki, ja'a shar'uhu, shari'arsa ta zo, wa nuruhu, da haskensa, min ɗuri Saina, daga ɗuru Saina. Ina ne ɗuru Saina? Inda dutsen da Allah ya tattauna da Annabi Musa. To hasken Allah ya zo a wajen, arini anzur ilaik. Kaga ba lokacin ne Allah ya tajalli ba. To nuru, hasken Allah. Sannan kuma ba lokacin aka ba Annabi Musa Attaura bai taho da ita, har ya zo ya tara suna bautar ɗan maraƙi, ya zubar da ita, ya fusata idan gemun a ɗan uwansa Haruna irin gajijjiga shi. Ka gani ma ka gani masifaffe a da'awa, kai mun haƙuri. Kaga ina da magabaci ko? To ɗuru Saina ke. Wa ashraqa, ko na dawo baya, allazi kullima Musa alaihi, dutsen da ya magana da Annabi Musa a kansa, ba shi yasa ake ce Musa kalimullahi ba. Wa ashraqa min Sa'ir, sannan haskensa ya haskaka a wannan guri na Sa'ir. Wa huwa jabalul lazi wulida bihi Isa, shi kuma Sa'ir dutsen da aka haifi Annabi Isa a wajen ne a Baitul Maqdis, alaihi salam, aminci tabbata a gare shi. Wa bu'itha fihi, kuma a gurin ne aka turo Annabi Isa. Kaga fassara waccan magana da ke mana fa ta cikin Attaura. Wasta'ala min jibali Faran. Wannan magana ta cewa wasta'ala min jibali Faran, me ake nufi da ita? Faran ice wahiya Makka, Makka ne. Me ake nufi da wasta'ala, ya ɗaukaka a nan gun? Kuma me dalilin ma fassara Faran da Makka? Ice bi dalili anna Allah, da dalilin cewa Allah Maɗaukakin sarki amara Ibrahima alaihi salatu wassalam, ya umarci Annabi Ibrahim ay ya zahaba bis Isma'ila, ya tafi da Annabi Isma'il ila jibali Faran, zuwa ga duwatsun Faran. Da ya tafi da shi, ina ya kai shi? Ina su kai shi da shi da uwarsa? Makka. Kenan nan ne Faran. To kenan can gurin da aka ce a wasta'ala min jibali Faran, kenan Makka. Ice wa qadis tashhada ba'dul ulama'i ala sihhati haza, kuma sun tabbatar wani yanki na malamai akan ingancin wannan magana, bi anna Allah subhanahu, da cewa Allah maɗaukakin sarki aqsama bi hazihil amakina, yayi rantsuwa a cikin Qur'ani da waɗannan gurare guda uku, al-thalasa. Fataraqa min al-adna, ya taso, in an ce taraqqa ya ɗagawa daga ƙasa ai sama. Fataraqa min al-adna, ya taso daga na ƙasa ilal a'la, zuwa na sama, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wattini wazzaitun. Allah ya rantsuwa da attin, Allah ya rantsuwa da azzaitun. Wannan wato ainihin rantsuwa da yayi attinu da zaitun da ya rantsuwa da ita, malamai suka ce ana nufin Baitul Maqdis ne, wanda a nan ne Allah ya turo Annabi Isa. Wa Turi Sinin, ya yi rantsuwa da dutsen Ɗuri Sinin, wanda kuma dutsen Ɗuri Sinin kun sani shine inda Allah ya magana da Annabi Musa a wajen. Sai Allah ya ce wa hazal baladil amin, da wannan a gari amintacce. Ina ne? Makka. Fa fit Taurati, to a cikin Attaura kuma akwai zikiruhunna, ambatan waɗannan dai gurare guda uku, bi hasbil wuqu'i, gwargwadon faruwarsu, al'awwalu fal awwal, ɗaya bayan ɗaya, wa bi hasbi ma zahara fihinna minan nuri, kuma gwargwadon abin da ya bayyana a waɗannan gurare na haske. Wa fil Qur'ani, a cikin Alƙur'ani, lamma aqsama bihinna, yayin da Allah ya rantsuwa da wannan gurare, Zakara manzila Isa, sai ya fara ambatar masaukin Annabi Isa, thumma Musa, sannan Annabi Musa, thumma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan Muhammadu ɗan Abdullah, salatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Li'anna adatal arab, me isa Allah ya fara ambatan Annabi Isa, sannan Musa, sannan Annabi Muhammad? Bai fara da Annabi Muhammad, sannan Musa, sannan Isa ba? Sai ce li'anna adatal arabi, saboda al'adar Laraba ta gudana, iza aqsamat, idan za su suka rantse ko za su yi rantsuwa, taraqqat min al'adna, suna faruwa ne daga ƙasa, ilal a'la, zuwa sama. An gane? Saboda kuma ai kaga babu fasaha ka rantse da na sama kuma ka dawo na ƙasa. An ka rantse da sama ka rufe kuma. Yawwa. Wa kaza Zaburu Dawud. Can ba Attaura da Injila muka yi ba, to Zabura ma ba a batta ba. Wa kaza Zaburu Dawud alaihi salam, haka a cikin Zabura ta Annabi Dawud, wal nubu'at wan nubu'atul mawjudatul ana bi aidi ahlil kitab fiha al bisharat bihi sallallahu alaihi wasallam. Haka annubu'at su ne prophecies da zaka ji suna cewa prophecy kaza da suke hannun maujudat, da suke nan al'ana a yanzu, bi aidi ahlil kitabi, a hannun Yahudu da Nasara, fiha bisharat, a cikin su ma akwai bishara, bihi, da shi sallallahu alaihi wasallam, kama yukhbiru bidhalika man aslama minhum, kamar yanda yukhbiru, yake ba da labari, bizalika, cewa akwai bishara akan zuwan Annabi Muhammadu, man aslama minhum, wanda ya musulunta a cikinsu, qadiman wa hadisan, da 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 yanzu. In yana tare da su dai za a ɓoye, amma in ya musulunta zai fasa mana kwai. Shine abin da Ibn Kafir yake nufi da kamar yadda wanda suke musulunta a cikinsu suke faɗa. Wa fil Injili, a cikin Injila akwai zikiru Alfaruqalit. Alfaruqalit, an ambaci wani a cikin Injila da ake cewa Alfaruqalit. To waye Alfaruqalit? Sai Alqalit kai ya ce mausufan bi sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da aka ambace shi, duk siffofinsa da aka faɗa za a ga annabi ne, sawa'an bi sawa'in, 100%. Wa amma kalamu Ash'iya, maganar Ash'iya kuma, wane ne Ash'iya? Ash'iya annabi ne daga cikin annabawan Yahudawa. Annabi ne daga cikin annabawan wa? Yahudawa. Shine zaka ji ana ce masa a cikin Old Testament ana ce mar Isaiah. Zaka ji ana the Book of Isaiah. Idan ka bi za ga a cikin New International Version of the Bible, za ga Book of Isaiah shine na 23. To shi maganarsa sai ya ce wa Armiya, da kuma maganganun Armiya. Shi kuma waye wannan wato ainihin Armiya ɗin? Shi kuma ɗaya ne daga cikin annabawan su ma dai Banu Isra'il, wanda ake ce da shi Armiya. Wasu kuma suke cewa Armiya'u. Kuma muna sa Armaya'u ko? Wasu kuma suka ce a ba Armaya'u ba ne ba, Yarmiya ne sunan. Wasu kuma suka ce a Yarmi sunan. Wasu kuma suka ce a'a, Rima bin Haliqa shi ne sunan. Wasu suka ce a'a, Hazqiya ne min ibni Nabiyillahi Yaqub, suka ce daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub ne alaihi salam. Wasu kuma suka ce a'a, daga cikin 'ya'yan Annabi Harun bin Imran ne Akhu Musa ibn Imran, daga tsatsan Annabi Harun ne. Wasu suka ce daga tsatsan Annabi Yaqub shi wannan Armiya ɗin wato ainihin yake. Dai kenan annabawa ne na Banu Isra'il. Idan ka koma cikin New International Version of the Bible, za ga bayan Book of Isaiah sai kuma Book of Jeremiah, shine wannan Armiya ɗin, Jeremiah. Ana ganewa? Fa zahirun jiddan. Ibn Kathir ya ce su kan maganar su dangane da nuni da bishara da zuwan manzon Allah, fa zahirun jiddan, abu ne a fili. Za mu ɗan leƙa mu gani kaɗan. Likulli man qara'ahu, ga duk wanda ya karanta. Idan ka koma a Book of Isaiah ɗin ko a sura ta 42 aya ta farko, za ga daga aya ta 1 zuwa ta 13, za ga siffofi ne ake magana kuma na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sample da za mu ɗauka, a farkon ayar aka ce Allah ya ce, "Here is my servant," gashi nan bawana ne, "whom I uphold," da na riƙa na ɗaukaka shi, "my chosen one in whom I delight," wanda na zaɓa na sanya farin ciki a cikinsa. "I will put my spirit on him," zan sanya ɗaukaka ta a gare shi. Haka za ka fassara spirit ana. "And he will bring justice to the nations," zai tsai da adalci a duniya. Waye wannan? "He will not shout or cry out or raise his voice in the streets." Baya ɗaga murya, baya hayaniya akan hanya. Wannan siffar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. "A bruised reed he will not break." Ko ana muzuru ana shawo, duk inda aka buga baya karaya. "And a smoldering wick he will not snuff." Duk yanda aka yi baya gudu. Ka bi shi ka gani yau Hunain, ka je filin Badir ka gani, ka kalli rayuwarsa, duk da ku muka karanta. To Annabi baya ɗaga murya fil aswaqi. Allah isa an gane. Saboda haka dai wannan Bible ɗin, to dai gashi nan dai. Wa amin. Walillahi alhamd. Ibnu Kathir ya ce godiya ta tabbata ga Allah, wal minna, haka kuma minna ta sace, wal hujjatul baligha, da hujja tsayayya mai isar da saƙo ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce faslun, wani fasali na daban, auladuhu, ‘ya'yansa sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce taqaddama zikiru a'mamihi wa ammatihi. Taqaddama, ya gabata, zikiru a'mamihi, ambatan baffannin manzon Allah maza, wa ammatihi, da baffanninsa mata kenan zan ce, ‘'yan uwan mahaifinsa maza da ‘'yan uwan mahaifinsa mata, duk ambatonsu ya gabata. Za ku iya tunawa lokacin da muke karanta nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi magana akan baffannin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da baffanni maza sun haura su 10. An yi saɓani, wasu sun ce 10, wasu sun ce kaza, wasu sun ce su 13 ne. Amma a cikinsu baki ɗaya, wato ainihin a guda huɗu ne kawai suka riski musulunci, duk sauran sun mutu a lokacin jahiliya. Sannan wannan guda huɗun kuma guda biyu ne kawai suka musulunta, da Hamza da Al-Abbas. Sannan a baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abbas shine ƙaramin cikinsu. Ana ganewa? Wanne ne kuma suka ƙi su musulunta, ba su musulunta ba? Su ne Abu Lahab da Abu Talib. Abu Lahab mai tabbat yada, da kuma Abu Talib baban Aliyu ɗan Abi Talib. Wannan kan ba su musulunta ba. Kuma kun ji dai yanda Annabi ya je har gadon rashin lafiyarsa yake mar wa'azi, amma dai ya fifita addinin iyaye da kakanni. Haka wa ammatihi, Annabi yana da ‘'yan uwan mahaifi wanda suke mata. ‘Yan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata su shida ne, su shida ne. Wadda aka tabbatar ta musulunta ita ce Safiya, Safiya bintu Abdul Muttalib. Wannan kam ta musulunta. Sai dai malamai sun yi saɓani dangane da wasu daga cikin baffannin manzon Allah maza, cewa sun musulunta ko ba su musulunta ba, da Atika da Arwa. Wasu suna cewa sun musulunta, wasu suna cewa ba su musulunta ba. To dai Ibnu Kafir ya ce ambatan wa'annan baffanni ya gabata inda zikiri nasabihi, lokacin da muka ambaci nasabar manzon Allah al-mutahhar sallallahu alaihi wasallam. Fa amma auladuhu, Ibnu Kafir ya ce ‘ya'yan Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam, fa zukuruhum, mazajensu, wa inathuhum, da matayensu, min Khadija bintu Khuwailid, duk daga Khadija ne bintu Khuwailid, ita ta haife su baki ɗaya, radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Wannan kuma yake da daga cikin dalilai da suke nuna ma Khadija ba shekarar ta 40 ba lokacin da Annabi ya aure ta, shekarar ta 25. Malamai suka ce mustahil ya shekara 40 ta zo ta haihuwar 'ya'ya haka. Suka ce shekarar, maganar da tafi inganci, shekarar ta 25, shekarunsu ɗaya. Illa Ibrahim, in banda Ibrahimul Mu'azzam, fa min Mariyatil Qibtiyya, shi kam wannan Mariyatul Qibtiyya ce ta haife shi, mahaifiyarsa ‘yar uwanmu ce, ‘yar Afirka. Ko ba ga ba za mu ma mu kalatu ai na zaune ai tara bambam. Wahum, ‘ya'yan ga su kamar haka: Alƙasim, na ɗaya Alƙasim. Ibn Kathir ya ce wa bihi, da Alƙasim ɗin nan ne, kana ya kasance, yukanna, ana masa alkunya, ake ce da shi me? Abul Qasim. Li'annahu, to me yasa ake mar alkunya da Alqasim? Yace li'annahu, saboda shi Alqasim din shine akbaru auladihi, shine babban ɗansa, shi aka fara haifa masa. Thumma Zainab, bayan nan kuma sewa? Sai Zainab. Kai ma kai ƙoƙari a samu Zainab a gidanka. Annabi ya tara Zayanib, yana da Zainab bintu Jahash, yana da Zainab bintu Khuzaima, kuma yana da Zainab bintu Rasulillahi. Mata biyu Zainab, ga kuma ya Zainab. To bayan Alƙasim sai kuma aka haifa masa Zainab. Shi isa a cikin mata kuma Zainab ita ta girmi kowa a cikinsu gaba ɗaya, kuma Alƙasim ya girme ta. Thumma Ummu Kulthum, sannan aka haifa masa Ummu Kulthum wadda ya ba wa Usman. Ok, na ya tsallake. Thumma Ruqayya, sannan Ruqayya wadda ya ba wa Usman, wadda ta mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita filin Badr ko. Thumma Ummu Kulthum, sannan kuma Ummu Kulthum ita ma wadda aka ba Sayyidina Uthman. Su ne haske biyun da ya za ake cewa Sayyidina Uthman Zunnurain, ma'abocin haske biyu, ‘'ya'yan Annabi guda biyu. Amma dai fa wannan Zakzaky fa ya ce ‘'yan riko ne, duk ba ‘'ya'yan Annabi. Wani wani ya ce ana mulkin hauka, to ana malintar hauka. Thumma Ummu Kulthum, summa Fatima, sannan Fatimatu Zahara, ‘'yar ƙaramarsu kuma babbarsu, yaro da gari abokin tafiyar manya. Ita ce yarinya kuma ta fi kowa falala a ciki. An gane. Thumma ba'da nubuwa, sannan bayan annabta kuma aka haifan masa Abdullahi. Aka haifan mar ɗa Abdullahi. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Mafi soyuwar sunaye a gurin Allah shine Abdullahi da Abdurrahman. Wa yuqalu lahu, shi wannan dan manzon Allah Abdullahi ana ce da shi at-tayyib. Zaka ga ai ana cewa ɗayyabu ku. To ana ce da shi at-tayyib wa tahir, da ana man laqabi Da wannan at-tayyib, ana man laƙabi da at-tahir li'annahu wulida fil islam. Wai wannan ɗin ishara ake ma na a musulunci fa aka haife shi. Waƙila, amma wasu malamai suna cewa at-tahiru ghairu tayyib, an ɗahir ɗin nan fa ba shine at-tayyib ba. Suka ce duk su ma ƴaƴan annabi ne, yana da ɗa at-tayyib, yana da ɗa at-tahir. An gane? Haka wasu malamai suka ce. Amma dai maganar da tafi inganci, ina jin Ibnu Kathir a nan ma ya faɗa cewa wannan laƙabin na at-tahir da at-tayyib laƙabi ne guda biyu na Abdullah. Wa sahhaha zalika ba'd ulama, wasu kuma malamai suka ce wannan ɗin ya inganta cewa tahir daban, tayyib daban. Thumma Ibrahim, sannan aka haifa masa Ibrahim min Mariya, ita kuma Mariyatul Qibtiyya wadda Muqawqis ya bashi kyautarta baiwa, ita ce ta haifa masa. Wulida lahu sallallahu alaihi wasallam, an haifa masa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, shi Ibrahim kenan, bil Madina, a garin Madina, fi sanati thamina, a shekara ta 8 bayan hijira. Idan ka bibici tarihi ka haɗa bakin zare, sai ka tarar annabi yana ɗan shekara 60 aka haifan masa Ibrahim. Wannan kuma za ka gane jarrabawar da aka jarraba annabi da ita. Ɗan shekara 60 da babu ‘ya'ya a gabansa, ba ‘ya'ya a gabansa, ba kowa, shi yake rayuwarsa kawai, sai aka yi mar haihuwa. Yanda yake son wannan ɗan, in kana so ka gane, ka koma wajen Annabi Ibrahim da aka haifa masa Ishaq da Ismail. Dattijo, duk an watse, sun girma yaran, ba kowa. Shi za a ga dattijai suna mugun son jikokinsu saboda suna son yara ƙanana. To yanzu ba jika ba fa, nasa ne aka haifa ma. Shi sa annabi an yi haihuwar da daddare, da asuba ya tashi ya shela a masallaci, ice jiya an yi mana haihuwa, na sa wa ɗan sunan babana Ibrahim. Daga cikin tagomashin da annabi ya yi wa Mariya, Mariyatul Qibtiyya, ba baiwa bace ba. Ruwayar tana cikin Al-Muhalla fi Sharh Al-Mujalla bil Hujaj wal Athar ta Imamul Umma Imam Ibn Hazm al-Zahiri. Da aka kawo masa labarin sai ce a'taqaha ibnuha, ɗanta ya ‘yanta ta. Tana haifar Ibrahim kawai ta zama ‘ya. Kaga wannan yana nuna ma yadda annabi ya so haihuwar, kuma sunan ya sa wa sunan Khalilullahi, babansa Annabi Ibrahim. Amma me ya faru? Ibn Kathir ya ce wa tuwfiya an sana wa 10 ashhur. Ya rasu shekara 1 da wata 6. Yaro ya fara shiga zuciya kenan, ya ɗan fara gwalantu, yana gane ubansa, yana gane uwarsa, yana iya miƙo babansa hannu in ya ga zai fita. Kawai sai aka ɗauke shi. An gane? Faliza ƙala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne ma annabi yake cewa inna lahu murdi'an fil janna, tabbas Ibrahim yana da ‘yar shayarwa a aljanna. Wannan yake nuna Ibrahim ɗan menene? Ɗan aljanna ne. Amma dai yanzu wani yaro ya mutu shekararsa 1 da wata 6, ba wani da zai ce ɗan aljanna. Wa ya sani ko taƙadari ne? Sai an je lahira tukunna Allah ya musu jarraba, ya tara su ya ce kai da a tashi a tafi wuta. Kawai kowa sai ya tashi ya tafi, sai ya ga wasu wizaye sun tsaya. Wallahi tallahi. Sai su ce, a ta yaya za ka yi ka ce mu ji wuta, me muka yi ma? Sai Allah ce to kun ga 'yan iskan ciki, ku ku dawo ku tafi aljanna, su kuma su tafi wuta. Allah ya san fa 'yan wutan a ciki, amma so yake musu adalci, kowa aikinsa ya kai shi. Shi yasa kada wani ya mutu kana wani ɗan aljanna ne, a dai yi mar addu'a.
Shi yasa za ga kuma wani abu da da'in bid'a ne suke, amma yanzu tunda Ahlus sunna su ma sun zama Ahlus tsumma, sai ga su ma suna yi. Sai a zo za a yi wa mamaci addu'a, wai sai cewa Allah ya jaddada rahama ga wani. Wa ya gaya ma ya man rahama kake cewa a jaddada? Ka nema man rahama, Allah ya wa wane rahama. A ƙarshe wani Allah ya jaddada rahama ga wani, fusa ta Allah kake, ba zai karɓi addu'a ba. Ka cuci kanka, ka cuce shi. Allah kai wa wane rahama, Allah ka ji kan wani. Yau in Allah ne ya gaya ma na wa wane rahama, ko annabi ya ce an wa wane rahama, shikenan sai ka ce Allah ya jaddada. Kuma jaddada an mi Allah ya yi. Ba gane ba. Shi yasa yanzu da Allah za mu zo mu zauna muna cewa Allah ya ji kan manzan Allah, za mu faɗa haka kamar ya Allah ya ji kan manzan Allah. Shi salati ake masa sallallahu alaihi wasallam. To mu dai riƙa gane matsaloli na aqida. Wa kulluhum mata qablahu. Ibn Kathir ya ce gaba ɗayansu sun mutu kafin sa sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya 'ya'yan annabi sai da suka mutu a gabansa. Shi yasa lokacin da Ibrahim ya mutu aiko, ai annabi yana kuka, sai Sa'ad ya ce mar, to kuma me haka ya manzan Allah, ba kai ne ka hana min kuka ba? Sai annabi ya ce a'a, ai ba irin wannan kukan na hana ku ba, wannan jin kai ne na iyaye ga 'ya'yansu. Kukan da na hana a zo ana wayyo Allah katanga ta faɗi, yanzu ya zai biya wa ya usu kulfis ya ka. Amma dai amin. Duk sun mutu a rayuwar manzon Allah, sai aka ce illa Fatima, in ba Fatimatu Zahara ba radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Fa innaha tuwfiyat ba'dahu, ita ta rasu bayan manzon Allah biyasirin, da ɗan lokaci kaɗan. To a nan wajen shi ma nake so ne mana wata ribar kafa. Kana Ahlus sunnati wal jama'a, zaka iya samun wani ɗan shi'a mai leƙe-leƙe, wallahi ya ritsa ka, ya ce ma ba kwa son Fatima. Ka ce kamar ya ba ma son Fatima? Sai ce kawo min ruwayar Fatima a cikin Sahihul Bukharinku, kawo min a cikin Sahihul Muslim, guda nawa ce? Amma ga da yake kuna son Aisha yar gidan Abubakar, ruwayoyinta ga sunan turmus, da an motsa sai ku ce qalat Aisha, da an motsa ina qalat Fatima. To a nan gun za ka yi man raddi cewa ai ita Fatima bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan watanni ita ma ta rasu, ba ta rayu tsawon kwanaki da za ta karantar har a yi ta ruwayar hadisi daga gare ta ba. Lokacin da annabi yake raye kuma shi ne malamin, gunsa ake zuwa a karatu. Bayan ya rasu ne sai aka bi sahabbansa ake karatu a gunsu. To ita bata daɗe ba, na ɗaya. Na biyu kuma matar aure ce. Yanzu ka zo za ka yi karatu ka wuce mijinta Aliyu, ka ce za ka shiga gidansa wai za ka je wai za ka yi karatu. Ka duba lamarin. Za ga ko matan annabin sallallahu alaihi wasallam, za ga mata ne suke karatu a gunsu ko 'ya'yan 'yan uwansu. Amma su kansu bayan annabin ya rasu fa, wa azwajuhu ummahatukum din fa, duk da haka ba shiga kansu ake yi kai tsaye ba. To ya kuma Fatima tana matar Aliyu, kai kana ganin Aliyu zai ƙyale ka? Wane mutum? To wannan ne yasa za ga babu ruwayoyin Fatima da yawa, bata daɗe ba ita ma ta rasu. Sannan kuma ka ƙara a kai, yanzu 'yan watannin da Fatima, irin buguwar da Fatima ta yi da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas fa ko waninsa ice bayan mun dawo daga bayan an gama binne annabi, kawai sai Fatima ta kalle mu ta ce atabat anfusakum anfusukum an tahsu ala rasulillahi at-turaba. Yanzu kun ji daɗi, kun je kun turmuza ƙasa kun binne annabi, kun ji daɗi ko? Yanzu wannan maganar magana ce ta wanda yake hankalinsa, saboda ɗimaucewa ta rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaushe abin ya sake ta har ma za ta zo tana karantarwa, har ma ai ta yi ruwaya daga gare ta? Sannan kuma a tafiyar musulunci Ba a samu ba mace tana zuwa ta zauna a masallaci tana karantarwa, ba a yi. Wata bid'a ce ta 'yan Ikhwan da Ahlus Sunna su ma suka ara suka yafa. Kaga shi isa ba za ka ga ruwayoyinta ba, radiyallahu anha, ba wai dan ana kinta ba ne. Sannan za ka iya musu martani cewa to da Abubakar da Abu Huraira wa muka fi so? Eh? Abubakar. To kuma da Abu Huraira da Abubakar wa muka fi ruwaya a wajensa? Abu Huraira. Kaga shi abun ba soyayya ba ce, shi ma me ya jawo? Abubakar shi ma bai daɗe ba, bayan bai daɗe ba sannan ga rigingimu na mulki, an naɗa shi khalifa, duniyar musulunci ta watse, wasu sun ce sun yi ridda, wasu sun ce sun daina ba da zakka, wasu kaza, yana ta rigimar haɗa kan musulmi. Yaushe ya zauna aka yi karatu? Shi yasa shi ma babu ruwayoyi da ga yawa a wajensa. Yanzu ba ɗalibin ilimi ba shine kana ce mar kawo min ruwayar Abubakar, zai iya tunawa ya ce a ai a cikin Umdatul Ahkam ma kan ai nisa akwai ƙwaya ɗaya tal. Ko a tafi cikin Musnad na Imamu Ahmad a ɗauko Musnadu Abubakar a kwasu. Amma Sayyidina Abu Huraira fa, kaga abin ba soyayya ba ce ashe. Wanda ya samu dama ya karantar ne ya karanta. Ita ko Aisha da kake ganin ruwayoyinta da yawa, ta taru rayu sama da shekara 20 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shekara ta 50 da wani abu bayan hijira ko wani abu kwatankwacin haka Aisha fa ta rasu. To bari mu samu gurin tsayawa mu tsaya ku. A Imam Ibn Kathir ya ce ƙila sittatu ashhurin alal mashhur, ya ce watan ta 6, watan annabi 6 da rasuwa ita ma ta rasu, alal mashhur, maganar da tafi shahara kenan. Waƙila 18, wasu malamai suka ce a wata 18 ne. Waƙila 70 yauman, wasu suka ce kwana 70 ne, wata 2 kenan da kwana 10 ko. Waƙila 75 yauma, wasu malamai suka ce a'a, kwana 75 ne. Kaga shi ma 75 kusa da wata 3 ne ko. Waƙila thalathatu ashhur, wasu malamai suka ce a wata 3 ne. Waƙila mi'atu yau, wasu malamai suka ce kwanan annabi 100 da mutuwa Fadima ta rasu. Waƙila ghairu zalika, kai an faɗi wata ma magana ba haka ba. Wa salla alaiha Aliyun, Aliyu mijinta radiyallahu anhu shine ya mata sallah. Kai ma ka koyi sallah kai wa matarka. Waƙila Abubakar, wasu malamai suka ce a sayyidina Abubakar ne ya mata sallah. Wa huwa qaulun garib. Imam Ibn Kathir ya ce kai wannan magana ce dai mai nisa, abu sabon zance ne a ce Abubakar ne ya mata sallah. Wa qad warada fi hadisin, an samu a cikin wani hadisi cewa annaha, ita Fatima wai igtasalat, ta yi wanka qabla mautiha, kafin mutuwar ta, biyasirin, da ɗan lokaci kaɗan kawai ta tashi ta yi wankan gawa. Wa ausat, kuma ta yi wasici Allah tughsala, kar a yi mata wanka ba'da mautiha, bayan ta mutu. Ta yi wankanta. Kaga kuma abin ya ba ku dariya. To da ta yi hakan ma ba za a karɓi wasicin ba sai an mata wanka, saboda ba za ka yi wasiya ta saba manzon Allah kuma a karɓe ta ba. Ana jin an gane. Ballantana ba ta yi ba. Sannan dama ya sunan wankan ne? Wankan gawa. Lokacin da ta yi wankan ita gawa ce. Wa huwa garibun jiddan. Ibn Kathir ce kai wannan maganar garibiyar zance ce matuƙa. Kai ba haka ba ma, an ka koma cikin Musnad na Imam Ahmad zaka tarar da Imam Ahmad yana da ruwayar hadisin. Wa ankarahu, shi ma Imam Ahmad ya ce hadisin nan kai munkari ne. Haka Ibn Abdul Hadi a cikin At-Tanqih ya ce munkarun jiddan, munkari ne matuƙa wannan magana. A waruya, sannan an rawaito cewa anna Aliyan, cewa tabbas Aliyu dan Abi Talib, wal Abbasa, da baffan Annabi Abbas, wa Asma'a binta Umaisin, da Asma'u bintu Umais zaujatu Siddiq, matar Abubakar As-Siddiq, wa Salma, da Salma. Wannan kuma shi ma akwai riba kafa a nan wajen. Kun ga Salamatu Sunan namiji ne. Ana sawa mace Ummu Salamatu, shikenan sai Hausawa sai su cire Ummu ɗin, sai su bar shi Salamatu, sai a ringa cewa ma Salamatu. To Salamatu sunan mace, namiji ne. Sunan mace Salma, ita ce namiji Salma. An gane? Ita ce mace, ita ce mace. To da kuma wannan Salma, Ummu Rafi', mahaifiyar Rafi', wahiya qabilatuha. In an ce alqabilatu, ‘'yan raino, mai kama miki aiki a gida. An gane? To kenan wannan kuma zai ba mu wani sabon karatu. Ashe Fadima da ta zo ta nemi a bata baiwa da za ta yi mata aikin nan, Annabi ya je ya ce mata a'a, ku dai dinga yin tasbihi. Ashe daga baya kuma ta mallaki baiwar. Inda gashi wannan Salma ɗin aka ce a wahiya qabilatuha gassaluha, waɗannan su suka wanke ta. To anan ma akwai wani karatu. Yanzu dan Allah ɗan Shi'a, idan dai Sayyidina Abubakar da familin Sayyidina Abubakar su Aisha maƙiya Aliyu ne, maƙiya Fatima ne, sai Asma'u bintu Umais matar Sayyidina Abubakar ta zo da ita a yi wa Fatima wanka, kuma Aliyu yana gani ya ƙyale maƙiyar Fatima ta mata wanka? Kaga Allah ya sauke. Wa haza huwa sahih. Ibn Kathir ya ce wannan ita ce ingantacciyar magana. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.